Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dubunsa ta cika ya faɗa hannu, a ido kamar ba zai iya aikatawa ba. Mutane, ya kamata ku tsaya ku saurari wannan cikakken bidiyon, domin yana da kyau ka tsaya ka saurara, domin kuwa zai iya faruwa da kai. Kamar yadda a yanzu haka wannan bawan Allahn da kuke gani makashi ne, yana bi ta wata mummunan hanya yana kashe mutane. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon yadda aka tattauna da shi bayan asirinsa ya tonu. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon, ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas zama da irin waɗannan mutanen ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga rayuwar ɗan adam, domin kuwa a kodayaushe zai iya hallaka ka. Kamar yadda a yanzu haka wannan yaron da kuke gani kamar ba zai aikata ba, a yanzu haka ga cikakken bidiyon nan, ku saurara ku ji irin abin da ya aikata, wanda a yanzu haka idan uwarsa ta ji sai ta yi da na sanin haihuwarsa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Jama'a, salamu alaikum. An tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya yau? To, hattara ga irin yaran mota da muke ɗauka a coba, mu ce za mu taimaka musu mu taho da su. To, ga wannan ya taho da shi, Bala. Ya taho da shi, bayan ya taho da shi ya ɗan samu fasinja mutum biyu, ya sa gaban mota, ya gaya musu cewa akan cewa shi yana ya ɗauki wuƙa, ga wuƙan nan da rodi ya haɗa, ya ce yana so su zo jeji ne zai kashe shi, in ya kashe shi zai ɗau motar ya je ya saida kayan. Kuma bayan haka ya taɓa, ya ce musu ya taɓa yin haka, sun kashe wani, sun ɗau mota, bayan sun ɗauki mota sun je sun saida kayan. Jama'a, ku gan shi da kyau, gashi nan. Yawwa, zo ka musu bayani Bala, yi musu bayani da kyau su ji.
Assalamu alaikum. Abin da yake faruwa, ni dai kan wannan bawan Allah muna tare da shi a gareji, kuma ba wai muna tare da shi ba, ina yawan ganin shi a gareji ba aiki, suna zaune kasan kwantinoni, suna zuwa suna samun indomi suna dafawa. Ni kuma ganin yaro na, mota na ta shiga wurin gyara, na ara wani direba ba su dawo ba, ni kuma an gama min gyara na. Na ga cewar to da in tafi haka ni kaɗai mota ba daɗi, bari in nemi wani ya taimaka min, in muka je muka dawo yaro na ya dawo sai in sallame shi mu rabu lafiya. Sai na zo neman bayani, na ce kaji kaji halin da ake ciki, ce mun ba matsala. Muka taho tare da shi. Mun taho tare da shi, duk dai ban fuskanci kai, a taƙaice ma dai mun taho kan hanya, ma'aikata 'yan sanda suka tare mu. Da suka tare mu, dama ya riga ya murza ya ɗan yi gyaran taba a gaban mota, sil ya faɗi, aka tare ni, aka ga sil. Aka ce mun, "Kana shan taba?" Na ce ba na shan taba. Da kuma kwalban totalin. Aka ce mun, "Naka ne wannan?" Na ce ba nawa ba ne, na abokin aikina ne. Me ya faru? Ya kake yin haka? Ya kake ɗaukan yaro mai irin wannan da sauransu? Kai, a taƙaice dai a nan wurin hira ne ta 10,000. Muka taho duk wannan ya shi ya zo yana bani haƙuri, yana cewa don Allah ka yi haƙuri, wannan abu an samu akasi, ban yi tunanin haka zai faru ba, da na sani in share. Na ce ba damuwa, haka Allah so da wannan al'amari. To mun to hanya kuma na ga fasinja akan hanya, saboda yanayin tafiya wani lokacin abubuwa ba isa yake yi ba. Na ga fasinja, na ce gurin ɗauka. Sai na haɗu da wata mata a Asaba.
Ga matan nan.
Ga matan, eh, ta tsaye da mu, ta ce za ta je Kano. Na ce ba kayan Kano ba ne, kayan Kaduna ne. Ta Ce mu taimaka mata, na ce nawa za ki biya? Ta ce za ta biya ₦5,000. Na ce gaskiya 5,000 ya yi kaɗan, 7,000 za ki bani. Ta ce daga 5,000 ɗin nan ba ta da kuɗi. Na ce gaskiya ba zan ɗauka ba. Na sa giya na tafi, har na tafi na tausaya dai na dakata, na ce ta zo. Ta zo ta shiga, tana shiga ta ɗau 5,000 ɗina ta bani. Ba wani maganan da ya haɗa ni da ita. Muna ta tafiya, muna tafiya, na zo Ago na ga wasu fasinjoji guda biyu. Muka daidaita da su, na ɗauke su. Mun kamo hanya muna towa, ashe shi ya haɗa baki da su da ita matan, duk yana gaggaya musu irin halin da ake ciki na yadda za a yi ya kashe ni, in ya kashe ni kar su ce komai, ga abin da zai ba su. Ni kuma na ga cewar to wannan al'amari ban san da wannan abu ba. To da yake al'amari dai an baka da bakin iyaye, Allah ya taimake ka akan al'amari. In short, Allah sai ya kama mafita. Eh, har na samu wannan information ɗin da sauransu, suke tambaya na, ɗan uwanka ne na jininka, ka san shi? Nace wallahi tallahi kunji kunji kunji, ban san shi ba, ban san aspect ɗin da yake ba, taimako ne na an taimaka ba. Suka ce mun to kaji kaji abin da yake faruwa. Na ce to ba matsala, Allah sa hakan ya zama mun alheri, Allah sa hakan ya zama mun alheri. To shi ne muna zuwa yanzu na ga ni ba zan iya ba, na sanar kuma mutane aka bani shawarwarin gashi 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 ga yadda ya kamata a yi. Shine kawai makasudin faruwar wannan al'amari. Allah ya kiyaye gaba.
To jama'a, sai ku lura da shi, kun gan shi nan, gashi nan. Juyo fuskan kakanka da kyau. Kun gan shi nan jama'a. Yawwa, sai mu yi hattara da ɗaukan yaran mota, ga matar ga kuma wayannan mutum biyu da suke tare. Ko ba haka ba? Ga su nan. Yawwa, mun gode.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da tonawa irin waɗannan mutanen asiri, domin kuwa zama da irinsu ba ƙaramin mummunan lamari ba ne ba, domin kuwa a yanzu haka sai su ga bayanka. Mutane da yawa a yanzu haka duk wanda ya kalli wannan bidiyon sai ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Haka zalika kuma ya fito ya magana a kan cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan bawan Allah, domin kuwa a miƙa shi hannun hukuma domin su hukunta shi. Idan ba haka ba ana sakinsa yana gaba ƙara aikata abin zai yi. To a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.